Mataki na biyu, sai malamai suka ce to irin waɗannan shaye-shaye na gidan Annabi Muhammad, sai a duba a ga me manzon Allah yake yawan sha. Cikin gidan manzon Allah an gano akwai abu guda uku a cikin gidan manzon Allah. Na farko, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yawan shan madara. Manzon Allah yana yawan shan zuma. Manzon Allah yana yawan cin naman akuya. Wannan duk yana daga cikin maganganu wanda aka tabbatar da manzon Allah yana ci. Sannan kuma manzon Allah yana yawan cin mai batik, kabewa. Wani sahabi ma sunansa Salmanu ya ce da muka je cin abinci wani gida, na ga manzon Allah kabewa ke ci, sai na koma ina tsince kabewa duk inda na ganta ina ci. Waɗannan duk abinci ne na gidan Annabi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam miyan gidansa ana sa kaltufa. Shi yasa Abu Marwan al-Andalusi ya ce dukkan namiji da macen da suke so su fi ƙarfin cutar da yake illa wa ɗan adam, ba kaman cuta na albawasil, jam'u shine albufur. Basir yana illa wa namiji, na illa wa mace. Waɗannan ciye-ciyen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su kabewa, irin su miyan kal, yana daga cikin abin da yake taimakawa magidanci namiji ko mace. Yana hana kitse, yana hana teɓa. Duk miyan da ake da kal, duk kabewar da ake ci is antibiotic ne a addinance. To bayan mace
Wato abinci ma ba kowane irin abinci ya kamata mutum ya ci.
ba Kowace. Ai in ka duba manzo Allah gidansa ba kowane abinci ake ci ba, sallallahu alaihi wasallama.